Ta mace sai ta ajiye so namiji, tana son namiji ne akan abu 10, amma ba mu faɗi biyar daga ciki.
Na'am.
Daga ran da ka ga mace tana son namiji, to ba zai wuce 10 nan ba. Duk abin da ba 10 nan ba, shi ma shiririta ne. Haka shi ma namiji, duk soyayyar nan da ake mace take wahal da kanta, ita ma bai wuce 10 ba. Mace na farko, ba wai namiji take so kyakkyawa ba. Kada ka ɗauka ta fi kowa ya san kyau. A'a, mutum take so attractive, presentable. Dan da kyakkyawa take so, mai gadin gidan za ta je ta ɗauko wani mai gadin su ma buzu ne, amma ba ta kallon sa namiji. Wanda tana ɗauko shi aka ce ka a za a masha Allah, masha Allah, to wannan ya ishe ta, ba sai ya fi kowa kyau ba. Mace na biyu, ba wai namiji take nema da ya fi kowanne kuɗi ba. Da wannan take so, kowa Dangote zai je ya ɗauka, Alhaji Dangote. Amma mace abin take so, basic needs ɗinta. Tana so ta tafi Dubai ga kuɗi, za ta je Ingila gashi, umra za ta je ga kuɗi, Abuja za ta je ga biyan buƙatunta.
Kenan biyan buƙatunta na yau da kullum.
Wanda zai biya mata wannan buƙatun ya ishe ta. Mace ba namiji take so ne kowa ilimi ba. Da wannan take so, da kowa ta auri malaminta. Amma wanda take so exposure. An ce kaza ka sani, an ce kaza ka sani, ya ishe ta. In ilimin waɗannan ma'lumat ɗin, ka san nan, ka san nan, ka san nan, ka san nan, ita fa ya ishe ta wannan abin. Ba wai so take ba sai kowa ka sani, sai komai ka sani, sai komai ka iya. A'a, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi.
Ya salam.
Mace ba ta son tsoho, amma fa tsufan fa ba kai ne za ga mata wani tsoho ba ne, ita ce ta san tsohon a zuciyarta. Wata in namiji ya bata shekara 10 ma ya tsufa. Wata idan namiji ya bata shekara 5 ya mata tsufa. Wata idan ba sa'ar ta baya mata tsufa. Wata kuɗin shekara ya bata shekara 20 30 ma dan sa'an ta take ganin sa. Da haka ita mace ita take determining ya tsufan yake. To duk waɗannan da na faɗa, ba wai ita ce yake take fassara su ba, sai ka samu na gefenta su suke fassara mata.
Ya Allah.
Tana neman wannan validation din. Idan ta ce wani yana da kyau, su ce yayi. Da yau namiji kullum idan aka ce yana da kyau, za a ce ba shi da kyau, bai yi ba, bai haɗu ba, kwana kaɗan ta rabu da namijin. Amma kada ka mata kuskure guda ɗaya, lokacin da take son abu ka ce ta bar shi. A to ai ka zuga ta ma. Daga ran da kace daina son wane, a lokacin an kunna babin so, ai lokacin za a ta yi sai inda ƙarfi ya ƙare. Shi sa za a ga mace ake ta mata wani abu, kaga ta zo tana son wani, shi kuma baya son ta, a gaya mata kira.
Ya salam.
Shi sa mace sai ta ajiye so namiji, tana son namiji ne akan abu 10, amma ba mu faɗi biyar daga ciki.
Na'am.
Daga ran da ka ga mace tana son namiji, to ba zai wuce 10 nan ba. Duk abin da ba 10 nan ba, shi ma shiririta ne. Haka shi ma namiji, duk soyayyar nan da ake mace take wahal da kanta, ita ma bai wuce 10 ba. Mace na farko, ba wai namiji take so kyakkyawa ba. Kada ka ɗauka ta fi kowa ya san kyau. A'a, mutum take so attractive, presentable. Dan da kyakkyawa take so, mai gadin gidan za ta je ta ɗauko wani mai gadin su ma buzu ne, amma ba ta kallon sa namiji. Wanda tana ɗauko shi aka ce ka a za a masha Allah, masha Allah, to wannan ya ishe ta, ba sai ya fi kowa kyau ba. Mace na biyu, ba wai namiji take nema da ya fi kowanne kuɗi ba. Da wannan take so, kowa Dangote zai je ya ɗauka, Alhaji Dangote. Amma mace abin take so, basic needs ɗinta. Tana so ta tafi Dubai ga kuɗi, za ta je Ingila gashi, umra za ta je ga kuɗi, Abuja za ta je ga biyan buƙatunta.
Kenan biyan buƙatunta na yau da kullum.
Wanda zai biya mata wannan buƙatun ya ishe ta. Mace ba namiji take so ne kowa ilimi ba. Da wannan take so, da kowa ta auri malaminta. Amma wanda take so exposure. An ce kaza ka sani, an ce kaza ka sani, ya ishe ta. In ilimin waɗannan ma'lumat ɗin, ka san nan, ka san nan, ka san nan, ka san nan, ita fa ya ishe ta wannan abin. Ba wai so take ba sai kowa ka sani, sai komai ka sani, sai komai ka iya. A'a, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi.
Ya salam.
Mace ba ta son tsoho, amma fa tsufan fa ba kai ne za ga mata wani tsoho ba ne, ita ce ta san tsohon a zuciyarta. Wata in namiji ya bata shekara 10 ma ya tsufa. Wata idan namiji ya bata shekara 5 ya mata tsufa. Wata idan ba sa'ar ta baya mata tsufa. Wata kuɗin shekara ya bata shekara 20 30 ma dan sa'an ta take ganin sa. Da haka ita mace ita take determining ya tsufan yake. To duk waɗannan da na faɗa, ba wai ita ce yake take fassara su ba, sai ka samu na gefenta su suke fassara mata.
Ya Allah.
Tana neman wannan validation din. Idan ta ce wani yana da kyau, su ce yayi. Da yau namiji kullum idan aka ce yana da kyau, za a ce ba shi da kyau, bai yi ba, bai haɗu ba, kwana kaɗan ta rabu da namijin. Amma kada ka mata kuskure guda ɗaya, lokacin da take son abu ka ce ta bar shi. A to ai ka zuga ta ma.
Daga ran da kace daina son wane, a lokacin an kunna babin so, a lokacin za a ta yi sai inda ƙarfi ya ƙare. Shi sa za a ga mace ake ta mata wani abu, kaga ta zo tana son wani, shi kuma baya son ta, a gaya mata kira.
Ya salam. Mm.
Shi sa mace sai ta ajiye so namiji, tana son namiji ne akan abu 10, amma ba mu faɗi biyar daga ciki.
Mm. Na'am.
Daga ran da ka ga mace tana son namiji, to ba zai wuce 10 nan ba. Duk abin da ba 10 nan ba shi ma shiririta ne. Haka shi ma namiji, duk soyayyar nan da ake mace take wahal da kanta, ita ma bai wuce 10 ba. Mace na farko ba wai namiji take so kyakkyawa ba. Kada ka ɗauka ta fi kowa ya san kyau.
Mm.
A'a, mutum take so attractive, presentable. Dan da kyakkyawa take so, mai gadin gidan za ta je ta ɗauko wani mai gadin su ma buzu ne, amma ba ta kallon sa namiji.
Mm. Mm.
Wanda tana ɗauko shi aka ce ka a za a masha Allah, masha Allah, to wannan ya ishe ta, ba sai ya fi kowa kyau ba.
Mm.
Mace na biyu ba wai namiji take nema da ya fi kowanne kuɗi ba. Da wannan take so kowa Dangote zai je ya ɗauka, Alhaji Dangote. Amma mace abin take so basic needs ɗinta, tana so ta tafi Dubai ga kuɗi, za ta je Ingila gashi, umra za ta je ga kuɗi, Abuja za ta je ga biyan buƙatunta.
Mm. Mm. Kenan biyan buƙatunta na yau da kullum.
Wanda zai biya mata wannan buƙatun ya ishe ta.
Mm.
Mace ba namiji take so ne kowa ilimi ba, da wannan take so da kowa ta auri malaminta. Amma wanda take so exposure.
Mm.
An ce kaza ka sani, an ce kaza ka sani, ya ishe ta. In ilimin waɗannan ma'alumat ɗin ka san nan, ka san nan, ka san nan, ka san nan, ita fa ya ishe ta wannan abin.
Mm.
Ba wai so take ba sai kowa ka sani, sai komai ka sani, sai komai ka iya. A'a, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi.
Mm. Ya salam.
Mace ba ta son tsoho, amma fa tsufan fa ba kai ne za ga mata wani tsoho ba ne, ita ce ta san tsohon a zuciyarta.
Mm. Mm.
Wata in namiji ya bata shekara 10 ma ya tsufa, wata idan namiji ya bata shekara 5 ya mata tsufa, wata idan ba sa'ar ta baya mata tsufa, wata kuɗin shekara ya bata shekara 20 30 ma dan sa'an ta take ganin sa. Da haka ita mace ita take determining ya tsufan yake. To duk waɗannan da na faɗa ba wai ita ce yake take fassara su ba, sai ka samu na gefenta su suke fassara mata.
Mm. Ya Allah.
Tana neman wannan validation ɗin. Idan ta ce wane yana da kyau, su ce yayi. Da yau namiji kullum idan aka ce yana da kyau za a ce ba shi da kyau, bai yi ba, bai haɗu ba, kwana kaɗan ta rabu da namijin. Amma kada ka mata kuskure guda ɗaya lokacin da take son abu ka ce ta bar shi. A to ai ka zuga ta ma. Daga ran da kace daina son wane, a lokacin an kunna babin so, a lokacin za a ta yi sai inda ƙarfi ya ƙare.
Mm.
Shi sa za a ga mace ake ta mata wani abu, kaga ta zo tana son wani, shi kuma baya son ta, a gaya mata kira.
Ya salam. Mm.
Shi sa mace sai ta ajiye so namiji, tana son namiji ne akan abu 10, amma ba mu faɗi biyar daga ciki.
Mm. Na'am.
Daga ran da ka ga mace tana son namiji, to ba zai wuce 10 nan ba. Duk abin da ba 10 nan ba shi ma shiririta ne. Haka shi ma namiji, duk soyayyar nan da ake mace take wahal da kanta, ita ma bai wuce 10 ba. Mace na farko ba wai namiji take so kyakkyawa ba. Kada ka ɗauka ta fi kowa ya san kyau.
Mm.
A'a, mutum take so attractive, presentable. Dan da kyakkyawa take so, mai gadin gidan za ta je ta ɗauko wani mai gadin su ma buzu ne, amma ba ta kallon sa namiji.
Mm. Mm.
Wanda tana ɗauko shi aka ce ka a za a masha Allah, masha Allah, to wannan ya ishe ta, ba sai ya fi kowa kyau ba.
Mm.
Mace na biyu ba wai namiji take nema da ya fi kowanne kuɗi ba. Da wannan take so kowa Dangote zai je ya ɗauka, Alhaji Dangote. Amma mace abin take so basic needs ɗinta, tana so ta tafi Dubai ga kuɗi, za ta je Ingila gashi, umra za ta je ga kuɗi, Abuja za ta je ga biyan buƙatunta.
Mm. Mm. Kenan biyan buƙatunta na yau da kullum.
Wanda zai biya mata wannan buƙatun ya ishe ta.
Mm.
Mace ba namiji take so ne kowa ilimi ba, da wannan take so da kowa ta auri malaminta. Amma wanda take so exposure.
Mm.
An ce kaza ka sani, an ce kaza ka sani, ya ishe ta. In ilimin waɗannan ma'alumat ɗin ka san nan, ka san nan, ka san nan, ka san nan, ita fa ya ishe ta wannan abin.
Mm.
Ba wai so take ba sai kowa ka sani, sai komai ka sani, sai komai ka iya. A'a, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi.
Mm. Ya salam.
Mace ba ta son tsoho, amma fa tsufan fa ba kai ne za ga mata wani tsoho ba ne, ita ce ta san tsohon a zuciyarta.
Mm. Mm.
Wata in namiji ya bata shekara 10 ma ya tsufa, wata idan namiji ya bata shekara 5 ya mata tsufa, wata idan ba sa'ar ta baya mata tsufa, wata kuɗin shekara ya bata shekara 20 30 ma dan sa'an ta take ganin sa. Da haka ita mace ita take determining ya tsufan yake. To duk waɗannan da na faɗa ba wai ita ce yake take fassara su ba, sai ka samu na gefenta su suke fassara mata.
Mm. Ya Allah.
Tana neman wannan validation ɗin. Idan ta ce wane yana da kyau, su ce yayi. Da yau namiji kullum idan aka ce yana da kyau za a ce ba shi da kyau, bai yi ba, bai haɗu ba, kwana kaɗan ta rabu da namijin. Amma kada ka mata kuskure guda ɗaya lokacin da take son abu ka ce ta bar shi. A to ai ka zuga ta ma.
Daga ran da kace daina son wane, a lokacin an kunna babin so, ai lokacin za a ta yi sai inda ƙarfi ya ƙare. Shi sa za a ga mace ake ta mata wani abu, kaga ta zo tana son wani, shi kuma baya son ta, a gaya mata kira.
Ya salam. Mm.
Shi sa mace sai ta ajiye so namiji, tana son namiji ne akan abu 10, amma ba mu faɗi biyar daga ciki.
Mm. Na'am.
Daga ran da ka ga mace tana son namiji, to ba zai wuce 10 nan ba. Duk abin da ba 10 nan ba shi ma shiririta ne. Haka shi ma namiji, duk soyayyar nan da ake mace take wahal da kanta, ita ma bai wuce 10 ba. Mace na farko ba wai namiji take so kyakkyawa ba. Kada ka ɗauka ta fi kowa ya san kyau.
Mm.
A'a, mutum take so attractive, presentable. Dan da kyakkyawa take so, mai gadin gidan za ta je ta ɗauko.
Mm.
Wani mai gadin su ma buzu ne, amma ba ta kallon sa namiji.
Mm.
Wanda tana ɗauko shi aka ce ka a za a masha Allah, masha Allah, to wannan ya ishe ta, ba sai ya fi kowa kyau ba.
Mm.
Mace na biyu ba wai namiji take nema da ya fi kowanne kuɗi ba. Da wannan take so kowa Dangote zai je ya ɗauka, Alhaji Dangote. Amma mace abin take so basic needs ɗinta, tana so ta tafi Dubai ga kuɗi, za ta je Ingila ga shi, Umra za ta je ga kuɗi, Abuja za ta je ga biyan buƙatunta.
Mm. Mm. Kenan biyan buƙatunta na yau da kullum.
Wanda zai biya mata wannan buƙatun ya ishe ta.
Mm.
Mace ba namiji take so ne ya fi kowa ilimi ba, da wannan take so da kowa ta auri malaminta. Amma wanda take so exposure.
Mm.
An ce kaza ka sani, an ce kaza ka sani, ya ishe ta. In ilimin waɗannan ma'alumat ɗin ka san nan, ka san nan, ka san nan, ka san nan, ita fa ya ishe ta wannan abin.
Mm.
Ba wai so take ba sai kowa ka sani, sai komai ka sani, sai komai ka iya. A'a, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi, wanne ne ya shafe ta gashi.
Mm. Ya salam.
Mace ba ta son tsoho, amma fa tsufan fa ba kai ne za ga mata wani tsoho ba ne, ita ce ta san tsohon a zuciyarta.
Mm. Mm.
Wata in namiji ya bata shekara 10 ma ya tsufa, wata idan namiji ya bata shekara 5 ya mata tsufa, wata idan ba sa'ar ta baya mata tsufa, wata kuɗin shekara ya bata shekara 20 30 ma dan sa'an ta take ganin sa. Da haka ita mace ita take determining ya tsufan yake. To duk waɗannan da na faɗa ba wai ita ce yake take fassara su ba, sai ka samu na gefenta su suke fassara mata.
Mm. Ya Allah.
Tana neman wannan validation ɗin idan ta ce wane yana da kyau, su ce yayi. Da yau namiji kullum idan aka ce yana da kyau za a ce ba shi da kyau, bai yi ba, bai haɗu ba, kwana kaɗan ta rabu da namijin. Amma kada ka mata kuskure guda ɗaya lokacin da take son abu ka ce ta bar shi. A to ai ka zuga ta ma. Daga ran da kace daina son wane, a lokacin an kunna babin so, ai lokacin za a ta yi sai inda ƙarfi ya ƙare.
Mm.
Shi sa za a ga mace ake ta mata wani abu, kaga ta zo tana son wani, shi kuma baya son ta, a gaya mata ki rabu da shi.
Ya salam. Mm.